Mubarak Dutse on the beat.
Mai tafiya ga guzuri tun da shirin yayi fari, mai haƙuri ke da guri ko da hari zai katari. Kyala ganin ai ga wani zo da rinin wanda jinin ai da huwa sai da ruwa, inda kiɗi sai da rawa. Za mu ga alkhairi ba mu bi ɗan sharri, tun da hali jari ga mu akan tsari.
To dai masu sauraro, a halin yanzu sai ku gyara zama domin mu san muku wannan waƙa faɗinta har ƙarshe ku ji, mai taken Ka Fi Su Gaskiya Cani. Sabuwar waƙar Tijjani Gandu, shahararren fitaccen mawaƙin nan na 'yan siyasar Najeriya, musamman ma 'yan aƙidar Kwankwasiyya Amana, wanda ya yi ta kwanan nan mai taken Ka Fi Su Gaskiya Cani. Amma masu saurare, kafin mu kai kawo muku wannan waƙar, za mu so da kasance wannan shi da kenan zuwan ku na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, yi mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarukan namu a koda yaushe dai da ranar ɗora. Ta wannan mana alamar yana kan bidiyon namu da liking da share domin tabbatar da cewa wannan shirin namu yana matuƙar gamsar da ku ko da yaushe da ranar ɗora a cikin wannan tasha ta mai albarka mai taken Wasiƙa da Kowa. Yanzu fa masu saurare, su ƙara gyara zaman ku da kuma da ba mu aron kunnuwan ku domin ku ga abin da za mu faɗa muku cikin wannan shiri namu na yanzu halin yanzu mai taken Ka Fi Su Gaskiya Cani, akan batun sabuwar waƙar nan ta Tijjani Gandu. Halin yanzu dai ba kuma ta ba muke nan muke ta tattaunawa a kanta. Wannan waƙa dai halin yanzu ce masu saurare, in ka garzaya TikTok, WhatsApp, IG, YouTube, tabbas babu wannan waƙa ko kaɗan mai taken Ka Fi Su Gaskiya Cani, waƙar sabuwar waƙar Tijjani Gandu, mawaƙin 'yan siyasan nan na Najeriya na 'yan Kwankwasiyya. Domin tabbas fa wannan waƙa samsam ma ba a yi ta ba. Masu dai muna fatan cewa wannan waƙar Tijjani Gandu zai ga wannan bidiyon domin san cewa muna da buƙatar ya yi wa Cani waƙa da mu da 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso, domin ganin yadda da Faransa na tsayin adawa, wato da kai da yake yi wa Cani waƙoƙin zagi da kuma dai cin mutunci kimanin guda uku ya mai ba kuma ta ba ya yi masa waƙan nan mai suna Baƙin Mazambaci Cani, amma kazalika bayan nan ya mai wannan waƙan nan mai taken Cali Matuƙa. Masu saurare, a halin yanzu dai wannan waƙar da ya Tijjani Gandu dole a halin yanzu ba fita sai dai a yi haƙuri. Amma shin kuma kuna goyon baya da kuma da fatan cewar Tijjani Gandu ya yi wa jagoran na waƙa ko ba ku goyon baya? To duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu ne yanzu kenan, sai mu tara an anjima in ma saurare, mu huta lafiya. Samu dace, amin summa amin. Na faru kullum siya.